Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban islamiyya. A darasin mu na baya mun kwana a hadisi na 10, wadda insha Allahu za mu kawo hadisi na 11 zuwa na 15 a yau. Alhadisul hadi ashara, hadisi na 11, fi fadli salatil jama'ati, a cikin falalan sallah a jam'i. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatul jama'ati, sallah a jam'i, afdalu min salatil fardhi, yafi sallan mutum ɗaya, bi 27 darajatan, da daraja sau 27. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu thani ashara, hadisi na 12, fi fadlil haya'i, a cikin falalar kunya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alhaya'u la ya'ti illa bi khair, kunya bata zuwa sai da alkhairi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu salisu ashara, hadisi na 13, fi fadli silatir rahimi, a cikin falalan sada zumunta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ahabba an yubsaɗa lahu fi rizqihi, duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, wa yunsa'a lahu fi asarihi, kuma a jinkirta masa ajalinsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumunta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu rabi'u ashara, hadisi na 14, fi fadli ɗalabil ilmi, a cikin falalan neman ilimi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa man salaka ɗariƙan, duk wanda ya bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana mai neman ilimi a cikinta, sahhalallahu ɗariƙan ilal janna, Allah zai sawwaƙe masa hanya zuwa aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisul khamisu ashara, hadisi na 15, fi fadlis salami, a cikin falalan sallama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in, shin bana muku nuni zuwa ga wani abu ba, idza fa'altumuhu tahabbtum, wanda idan kuka aikata shi za ku so junanku. Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, wanda a haɗuwa na gaba za mu kawo hadisi na 16 zuwa na 20. Ku dai ku cigaba da bibiyan mu a cikin wannan makaranta mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.